Dukko yana da halayen da ba za ka iya kwatanta shi da sauran mutane ba. Dukko mutumin kirki ne. Dukko ba a rigima da shi. Dukko yana da tausayi, yana da imani.
It is very, really, really very difficult for me to summarize my one year in office because it has been full of
Alkawarin da duk ɗaya wa talakawa ba za shi manta ba. Ayyukan da ya shirya a birni da karkara ba samu salta ba. Super gwamna wanda 'yan gari suka ce ba taɓa yin irin shi ba. Allah ke iya masa a kullum, shi ke ƙara mai gudunmuwa.
Katsinawa, sai mu ƙara haƙuri, Dikko yana da wani yunƙuri. Alkawarin da ya wa talakawa za ya cika birni da karkara.
Katsina ɗakin kara. Jihar Katsina gari ne da ya suna ta fuskar noma, kiwo da kuma harkar kasuwanci, gari mai tururuwa mai gafiya. Katsina gari ne mai tarihin masarautu biyu, masu daɗaɗɗen tarihi a ƙasar Hausa, masarautar Daura da ta Katsina. Jihar Katsina jiha ce da ta yi suna wajen 'yan boko, malaman addini da kuma shahara ta fuskar siyasa tun kafuwar demokaradiyya. Jihar Katsina ta samu gwamnonin farar hula abin tunƙaho da alfahari. Alhaji Sa'idu Barda shine gwamnan farar hula na farko a Katsina. Ya karɓi rantsuwar kama aiki 29 ga watan Janairu 1992 zuwa Nuwamba 1993. Malam Umaru Musa Yar'adua shine gwamna na biyu da ya karɓi mulkin jihar Katsina 29 ga watan Mayu 1999 zuwa 29 ga watan Mayu shekarar 2007. Barista Ibrahim Shehu Shema shine ya gaji Malam Umaru Musa Yar'adua a shekarar 2007 har zuwa 29 ga watan Mayu shekarar 2015. Right Honorable Aminu Bello Masari ya karɓi mulki a hannun Barista Ibrahim Shehu Shema 29 ga watan Mayu na shekarar 2015 zuwa 29 ga watan Mayu shekarar 2023. Malam Dikko Umar Radda ya gaji Right Honorable Aminu Bello Masari a matsayin gwamna wanda ya lashe zaɓe a shekarar 2023, kuma aka rantsar da shi 29 ga watan Mayu a shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Malam Dikko Umar Radda tsohon malamin makaranta ne, sannan tsohon ma'aikacin banki ne kafin ya tsunduma cikin harkar siyasa. Ya karɓi mulkin ƙaramar hukumar Charanchi a watan Janairu shekarar 2005 zuwa 2007. Malam Dikko Umar Radda ya riƙe babban sakatare na walwala da jin daɗin jam'iyyar APC daga shekarar 2012 zuwa 2014. A shekarar 2015 Malam Dikko Umar Radda ya zama shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari. Sannan Malam Dikko Umar Radda ya riƙe babban darakto na hukumar raya ƙanana da matsakaicin sana'u na Najeriya, wato SMEDAN. Malam Dikko Umar Radda shine gwamna mafi ƙarancin shekaru da aka taɓa yi na farar hula a jihar Katsina. An haife shi 10 ga watan Satumba 1999 miladiya. Malam Dikko Umar Radda a matakin ilimin boko ya kai shehin malami, wato dakta. Sannan mahalarcin Alƙur'ani ne ta fuskar ilimin addinin Musulunci. A ɗabi'a da kuma tsayawa tsayin daka, ɗabi'unsa suna kamanceceniya da na Malam Umaru Musa Yar'adua. Gina al'umma da tausayinsu, ɗabi'unsa suna kamanceceniya da na Right Honorable Aminu Bello Masari. Wajen gina ƙasa da nemo masu saka hannun jari, ɗabi'unsa suna kama da na Barista Ibrahim Shehu Shema. Dr. Dikko Umar Radda jajirtacce ne wajen cika magana idan har ta fito daga bakinsa. A yanzu Malam Dikko Umar Radda ya cika shekara ɗaya cif da karɓar rantsuwa a matsayin gwamnan jihar Katsina. Haka kuma ya cika 70% na daga alƙawuran da ya ɗauka a lokacin yaƙin neman zaɓen shekarar 2023. Malam Dikko Umar Radda tun gabanin ya zama gwamnan jihar Katsina ya ɗauki alwashin samar da tsaro a jihar Katsina, farfaɗo da harkar ilimi da kuma kiwon lafiya, farfaɗo da harkar noma da kuma bunƙasa tattalin arzikin jihar, gina sabuwar jihar Katsina da kuma gina al'umma. Harkar tsaro ita ce babban abin da ke ci ma al'ummar jihar Katsina tuwo a ƙwarya. Da hawansa a matsayin gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da jami'an tsaro na musamman guda 1,500. Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da su tare da basu motoci da babura da kuma bindigu. Sannan Malam Dikko Umar Radda ya haɗa hannu da jami'an 'yan sanda, sojoji domin yaƙi da 'yan ta'adda.
Dr. Dikko Umar Radda kowa ya san jihar Katsina ce a gabansa da al'ummar jihar Katsina. Dattawan jihar Katsina da attajiran jihar Katsina suna bugun ƙirji da alfaharin cewa Dr. Dikko Umar Radda shine gwamnan jihar Katsina. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta yi ƙoƙari matuƙa gaya Ganin cewar ta samar da tsaro a faɗin jihar Katsina da kewaye. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta ɗauki malaman N-Power guda 7,325 a matsayin malamai na dindindin domin ciyar da harkar ilimi a faɗin jihar Katsina. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta ɗauki nauyin fitar da ɗalibai 'ya'yan talakawa guda 41 ƙasar waje domin su je su karatun kiwon lafiya. Sannan ya ɗauki matasa mutum 301 aikin kasarota domin kiyaye haɗurra. Malam Dikko Umar Radda ya ɗauki nauyin sabuntawa da gyaran asibitoci ƙwara 100 a faɗin jihar Katsina domin inganta harkokin kiwon lafiya. Haka zalika, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta gina asibitin wanke ƙoda na farko a faɗin jihar Katsina. Ta fuskar noma, Malam Dikko Umar Radda ya ƙaddamar da bawa malaman gona mashina guda 722. Kuma gwamnatin ta ba su horo ta yadda su ma za su je su horar da manoman yankinsu a faɗin jihar Katsina. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta ƙaddamar da saidawa manoma takin zamani mai sauƙi a faɗin jihar Katsina. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta ƙaddamar da gina sabuwar jihar Katsina, gina tituna a faɗin jihar Katsina da kuma ƙauyuka, gina titin shatale-tale da zai zagaye faɗin jihar Katsina, kwalbatoci da kuma magudanar ruwa. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta yi ƙoƙari don ganin cewar ta inganta ilimin addini da kuma na zamani. A ƙoƙarin gwamnatin Malam Dikko Umar Radda don ganin cewar ta samar da ruwan sha a faɗin jihar Katsina. A yanzu haka babban tankin ruwa na Rafin Daɗi yana raba litar ruwa 1,900,000 a kullum a faɗin jihar Katsina. Domin samar da ruwa a faɗin jihar Katsina, gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta haɗa hannu da ƙasashen ƙetare guda biyar a ƙarƙashin hukumar Sawash don ganin cewar da an samar da ingantaccen injina da za su bayar da ruwan sha a faɗin jihar Katsina. Domin samar da injinan da za su tace ruwa a Jiwa Dam, Zobe Dam da ke Dutsen Ma. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta samar da wani kwamiti mai suna CDP shiyar Daura, Funtuwa da kuma Katsina. Shi wannan kwamiti shi zai ba wa al'ummar mazaɓu dama su zaɓi abin da gwamnatin jiha za ta iya yi masu da kansu. Wannan kwamiti yana ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda. Gwamna Malam Dikko Umar Radda ya yi ƙoƙari matuƙa gaya don ganin cewar ya gayyato masu saka hannun jari a faɗin jihar Katsina. Gwamnatin Malam Dikko Umar Radda ta taɓa kowane ɓangare: noma, kiwon lafiya, ilimi da kuma inganta rayuwar al'umma. Allah ya taimaki gwamnatin Malam Dikko Umar Radda. Allah ya taimaki al'ummar jihar Katsina.
Talakawa babu wata damuwa, kar ku bari a sa kuɗi muwa.
Don't need anybody ne ya man judgment. A banni Allah ya mun hukunci da abin da ke. Ai shi ya san inda gaske muke ko ƙarya muke. In mun zo nan ne mu saci kuɗin mutane ko mutane aiki, Allah dai ya sani. Baka buƙatar anybody ya maka wani rocket science about it, but
Talakawa babu wata damuwa, kar ku bari a sa kuɗi muwa.